Ya ikhwanul muslimina. Tashi hankali. Wata sabuwa kuma. Yau dai mun dawo kuma za mu ci gaba da gudunmawa ga 'yan uwanmu maza da mata. To yau insha Allahu za mu karkata ne akan wata matsala da ta ɗan fiye samuwa ga iyayen mata da zarar mace ta samu ciki, ta samu wasu ƙananan laulayi laulayi da sauran cututtuka daban-daban. Yin tunani da yin hakan da dogon nazari, mun gane yin hakan yana wahalar ga mata, yakan iya kai wa wasu mata har ya kai musu CS, ma'ana operation da sauransu. Muna fatan kuma Allah ya kiyaye mu kuma ya sauwaƙe mana. Akwai wanda Allah ke kawo musu jarabawa ake musu, kuma hukumar da ba a bi hanyoyi masu sauƙi ba domin a magance. To insha Allahu yau za mu ba da gudunmawa ga masu fama da shan wahala ta wajen naƙuda, ko kuma ka ji mace tana da yawan laulayi na rashin cin abinci ko na yajin jin son ƙanshi. Ga su nan dai matsaloli ba su da adadi. To yiwuwa da yin haka da nazari aka yi, sai muka ce ya kamata a ɗan tsokaci wani abu da jama'a haske, a ƙara musu akan samun lafiya da yardar Allah. Abu dai kuma mai sauƙin haɗi kuma wanda ya kamata a yi amfani da shi akan wannan matsala ɗin. Dukkaninmu nan kusan kowa ya san mata suna kan iya samun laulayi daban-daban da zarar sun samu ciki. Wata zai iya hana ta cin abinci, wata ya hana ta son jin ƙamshi, wata ya hana ta jin abubuwa dai daban-daban. To in ka samu matarka tana da wannan problem ɗin, kuma da yawan zazzaɓi da sauransu, to ka ɗauki lazumin yi mata wani abu, za ta samu sauƙi da yardar Allah. Abin da za mu bayar shi ne dai, ka samu goruba, a cikin yi mata tafasanta kamar mata shayi, ɗauki wani lokaci tana sha, ko kuma ka samu goruba da aduwa, shi ma ana tafasawa, ana yi mata shayinta tana sha, iya matuƙar taimakawa 100% a kan wannan matsalar. Sai kuma daman ci abu uku, to zan ba da ukun dai kar su yi yawa. Sannan na huɗu, ana samun matsala wajen naƙuda, ka samu wata mace tana kusan sati guda, Allah bai sa ta samu dama ta haihu ba. Akwai iko na Allah daban-daban. To amma an tabbata haihuwar ta zo gab, za a iya samun auduga. Duk wanda ya san auduga, ya je ya samu saiwoyinta, saiwarta. Za ka samu ana iya noman ta a fannin Adamawa ko Kamaru. Duk wanda yake ɗan yawan yawo zai san ana wannan ƙoƙarin noman nata a yankin ta nan yankin arewacin Najeriya dai, na fi sanin inda ake a wajen Yola, can wajen Bal, kusan bakin border Kamaru suna noma ta. Ko kuma ka shigo nan Guyuk, kusan lafiyar Lamurde, ka yi yankin Guyuk nan ma suna noma ta sosai sosai, ko kuma yankin Gombe. Nan ma na ɗan duba na gani suna ɗan ƙoƙari sosai akan noma ta. Sai ku samu asalin saiwar tata wanda ake yin auduga, wanda ake yin saƙa ita ta zare ba ta asibiti, wanda ake kai a yi directing ɗinta a maida ita wanda ake sawa ciwo da ita da asalin auduga da kuka sani. Don ka samu saiwar ta sai kun daka garinta. Kun daka garin nata, in kun tabbatar mace ta zo haihuwa, sai a samu ruwa a kofi sai a zuba mata ciki sai ta sha. In Allah ya yarda za ta haihu cikin sauƙi, kuma za ta haihu cikin ƙoshin lafiya da yardar Allah. Wannan shi ne kaɗan daga cikin sirrin kula da lafiya namu na wannan lokacin. Kuma a ci gaba da jarrabawa, da yardar Allah za a dace. Allah sa mu dace baki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sallim. Muna tare da mutane kar su manta da yin like da yin share da yin subscribe. Sannan da yin masu tambaya su yi mana ta kan comment section. Ga masu buƙatar ƙara su kira mu kai tsaye. Kar a manta da yi wa Annabi Rahama salati, shi ne abin sadaka. Nan za mu dakata sai kashi na biyu.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.